Dai baka ƙoshi ba. Abin haka cinye? Ka ci abincin? Ko za ka ƙara ka ƙara? Abin da za ka ƙara ba? Kai Abid, ka ƙoshi? Dan Allah ka ƙara ɗan ɗan. Wa ka ga mai mashin tun ɗazu na ji shi yana ta hon a waje. Kar ka tsaya ko ina ko to maza mu je. Salamu alaikum. Ai ka fito kenan.
Wai yanzu yaron nan kina nufin sai yanzu ya tafi makaranta? Saboda Allah da Annabi, sai yanzu da nake fitowa ƙarfe 9 a ce wai sannan yaron nan zai tafi makaranta. Ni fa kin san duk fa a rayuwata ba abin da nake so irin in ga ci gaban yaron nan. Duk wannan wahalar da nake da neman kuɗin nan da nake, ba don komai ba nake, saboda rayuwar wannan yaron nake. Amma a ce sai ƙarfe 9 zai tafi makaranta, gaskiya ki gina min irin wannan abun ba na so.
Haba ban Abi, ya kake so ne da rayuwata? Tun shekaran jiya nake cin maka filin gas ɗin nan ya ƙare, kuma ka san yadda aiki da kul yake bani wahala. Ni wallahi ba laifina ba ne, matsalar ka ce. Tunda suna na gaya maka filin ya ƙare, kayo wani ne? Ba fa kayo ba. Ya kake so ne da rayuwata? Ni kaina yaron nan ka san a yanda na sha wahala na girkin nan, wallahi kakka so ka ga ido na har ruwa ya riƙa yi. To ya kake so na? Ni gaskiya bana son irin wannan faɗan haka nan, ya ishe ni gaskiya.
Amma haka kike kowane lokaci. In dai karatun yaron nan, ni na san da an baki damu da shi ba. Yanzu me amfanin ki ce wai dan ba a yi filin ba, ba za ki amfani da kwal ba, ke kaza ki kaza, wahalar da ke yake. Dama dai baki damu da karatun yaron nan ba. Kawai shine abin da za ki ce. Akan haka dama in dai haka ta faru, dama laifin ne kike dorawa.
Haba abban Abi, ban gane bai dame ni ba. Nufin ka ban san ciwon ɗana ba kuma me kake nufi?
To idan ba haka ba ne ba, gaya mun ta yaya ga gawayi ki ce ba za ki amfani da gawayi ba, wai dole ki sai gas? To gaya mun ba haka ba ne.
Abban Abis, ni gaskiya abin nan ya ishe na kana dan abin da bai taka kara ya karya ba ka zo kai ta tattara zance har a zo ya zama rigima. Kawai in kana son komai ya wuce sai ka zo ka yi filin gas din, shikenan komai ya wuce.
Ni fa da kike gani, duk abin da kika ga ina yi a rayuwa, duk neman da nake yi, ina yi ne saboda wannan yaron. Zainul Abidina, ni a shirin da nake a tsari na, karatu zan yi babba, zan gina masa rayuwarsa ta yi kyau, ta ma fitawa kyau. So nake ya tafi ƙasashen waje ya karatu, ya zama international doctor. Shi yasa na dage domin a nan gaba ya zama babban mutum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba na gano suwaye suke sallama. Ah, suwaye aka kai na ne. Ku ƙara su.
Assalamu alaikum.
Baƙi muka a gidan?
Sannu ku da zuwa.
Alhaji, ashe kana ciki. Ina wuni?
Malama, lafiya ƙalau, Alhamdulillah.
An wuni lafiya? Ga gida.
Malama Rukayya, da kwana biyu.
Su Malama Rukayya ne ashe yanzu ake tafi. To sannun ku da zuwa, Malama Sukaina.
Malama, ana gida?
Wallahi ana gida, ya hanya?
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah. Masha Allah.
Malama Sukaina da Malama Rukayya. Ba a ganin ku kwana biyu, ko lokaci yayi ne? In san da yake ku ba a ganin ku wani lokacin sai lokacin karɓa yayi sannan sai a gan ku.
Lokacin shuhada mai kasan su malamai.
Ai ka san da yake yanzu an canza tsarin biyan haƙƙin shuhada ya koma online. To mu yanzu iyakacin mu tunatarwa, kowa ya ji tsoron Allah ya sauke.
Gaskiya ne wallahi, tsarin kuma yayi, ina daga zaune kawai sai dai na tafa sa a online ko? Masha Allah, tsarin yayi kyau, Malama Sukaina.
Ai kaji ba ga irin ta ba. Yanzu saboda Allah da Annabi, ta yaya za a ce wai da ana zuwa ana karɓa a hannun hannu, yanzu kuma a zo a ce wai za a tura ta wani account? To da ana zuwa ana karɓa a hannun ma wata Allah da kai, balantana za a ce za a tura wani a online, wani account ko menene menene, ku kuka san ma me kuke nufi. An zo kawai wani irin abu, an zo an dora mace duk ta bi ta burki ta komai, ta lalata komai saboda Allah da Annabi. Hawa. Ta yaya za a ce za a bi haƙƙin shuhada ta online? Fi sabilillah. Hawa. Ana bi gida gida ma da ana karɓa hannun mutane, to wata Allah suka ballantana yanzu an ce mutum ya zauna a gida ya tura akan ta yaya zai dan wani lokacin ma wanda yake turawan ma yana jin tsoron in an ce mai ji tsoron Allah, yana jin nauyin wanda yake zuwa ya ce mai ya bahi ne a hannu. To yanzu an ce mai tura, ki ga ta yadda za a iya tura.
Gaskiya Alhaji, baka fahimci yadda abin nan yake ba.
A'a, dakata. Eh mana, wannan tsarin naku dama ni can na ji shi kawai, ni dama tun tsarin nan bai min ba, shi yasa ma kwata-kwata ma ni ban ɗau ma account ɗin nan ba. Kawai haka nan kawai in za ku zo ku ci gaba da tsarin mu na da, a zo a ci gaba da, amma za ku zo kuma to shi kenan ku ta tafiya yadda kuka ga dama. Da haka ni yanzu tunda kun zo kawai ga nawa zan ba da nawa gaskiya yanzu kawai bari mu gani, zan ba ku gashi, zan ba da nawa ga 500 nan, in ya so zan cika 700 daga baya. Saboda Allah annabi, a ce wai kuɗi ma 1,200 sai an wani tura ta akawun, duk an ba mutane wahala saboda Allah da annabi. Sai na dawo.
To a da lafiya, Allah ya kiyaye. Sai ka dawo.
Salamu alaikum. Alai Dauda, Alai Dauda, ya aka ya gari? Ok, to ya ake ciki yanzu, ya batun wannan an tsoro kenan yanzu? Ok, to na gane, na gane. To yanzu duka na ok, to ba dama yanzu miliyan 2.5 kenan gaba ɗaya ko? Yawwa, to yanzu kaga kuɗin kawowa da wancan kuɗin kaga miliyan 3 kenan da 200,000 ko? Yawwa, to shikenan ba dama. Ok, to yanzu a wani account zan sa maka ne, na kamfani zan tura maka ko kuma direct account ɗinka? To za ka ji ni yanzu insha Allah.
Malama Rukayya, sai haƙuri wallahi, yau kun ga mutumin na ta aburkice yake Alhaji. Sai dai ku yi haƙuri dan Allah, Allah sa dai bai ɓata muku rayu ba.
Alai Dauda, Alai Dauda, baka da dama. Wallahi ka sani Alai Dauda, ni kaina kuɗi in dai kuɗi ne kawai a kasuwa yake zuwa. Ka san yanzu ok, eh wallahi dog ne na gida. Ka san ai dole irin mu dole mu ajiye kare a gida. A to eh mana. Wallahi to ka gani saboda haka duk kuɗin da na samu ni da ka sani gaskiya iri na ne kake. Kuɗi na kawai a kasuwa suke. Ka san ni ba na son sabga da za a zauna a ce wai an zauna ana ta wani wasa da hankali. Ko Kano zan je ba na tafiya da kuɗi a jikina. Kawai mota in na je kawai transfer ɗin kenan. Ka san yanzu da yake yanayi ya zamani an waye. Amma har yanzu wasu mutanen ka san ba su waye. Ai sabga kawai kai tsaye na fi gane ko ni ko sai ya zan yanzu na fi gane ni transfer. Ana buƙatar wai in je in ba da kuɗi a hannu a bani kaza. Ai an waye yanzu an ci gaba. To shikenan Alai Dauda, sai ka ji ni, za ka ji ni yanzu insha Allah. Eh, ba damuwa.
Ba kar ki damu Hajiya, wallahi ba komai. Kin san sha'anin rayuwa. Sai a hankali yanzu, sai haƙuri, musamman ma idan mutum bai fahimci yadda tsarin yake ba.
Haka ne wallahi Malama Rukayya, kin san rashin haƙuri shi yake janyo wasu matsalolin a rayuwa, amma in dai ka riga ka fahimci mutum, ko ba komai za ku samu maslaha a rayuwa ta kowane janibi. Na gode sosai Malama Sukaina, ina ta lazimi.
Abin da ke faruwa idan kika lura a yanayin da muka tsinci kanmu na sauye-sauyen al'amura a wannan zamanin. Wasu suna ganin wannan ci gaban sun yarda da shi, sun karɓe shi a al'ummarsu, sun yarda da shi a al'amuransu na rayuwa. Amma addini shi kaɗai wannan ci gaban ya same shi ba a yarda da shi ba. Mu ci gaba da tsohon tsari kamar yadda aka saba a da.
No, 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 no.
Ko da ci gaban ya zo, ko da wannan ci gaban sun yarda da shi a tsarin duk wani abu da ya shafi rayuwarsu, amma ban da addini.
Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Ko me yayi tsada kaga tun safe sai dai in taɓa nan, in taɓa nan, ba kasuwa al'amarin ya cure mutane ba iya sayan komai. To da shi aka. Allah ya kara rufa mana asiri. Oho, da bi dubi wannan Madina kaga tunan na kawo ta a taya ma abin ya gagara. Sai dai wani lokaci a dan sai ta miki bai dai. Shi ma dai saboda harkar yara ce. Salamu alaikum. Salam. Kasim?
Na kwana.
Lafiya lau. Na gajiya. Ya mama taku?
Tana gida, ta ce ma in gaishe ka.
To ina amsa. Yanzu makaranta za ka?
Eh, makaranta zan.
Bari in duba in gani dan baka kuɗin tara. To gashi.
An gode kawu.
To ka gaishe da babar taku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Au lafiya.
Lafiya lau na
Alhamdulillah, gashi nan mun dawo.
Sadiq, me ya faru ne? Naka sai ɓata rai kake, ko wani abun aka yi maka? Shalele? Wai Nura, me aka yi mishi ne? Ko dukan shi aka yi ne a gida, ko wani ya ɓata mai rai?
Ka gan shi nan tun ɗazu ake tararrashin shi. Wai doya aka dafa masa, shi kuma ya ce ba zai ci ba, indomi yake so ya ci. Kuma ita ta ce gas ɗinta ya riga da ya ƙare. Idan ba a dafa masa indomi ba, ya ce hi yau fa ba zai je makaranta ba. Shi yasa ta ce a kawo maka higa yana ya zauna tare da kai a yau.
Haba shalele, yanzu kan ɗan wani ƴar ƙaramar matsala kake ɓata ranka. Kai da nake so ka zama fara matuƙin jirgin sama, shalele. Haba babban yaro. Yanzu ya kake so a yi? Indomi ɗin kake so a dafa maka? Ita zalla ko a'a da kwai kake so, ko ya dai kake so a yi yanzu?
Ni na fasa Abba, kawai ka bani kuɗin ta.
Haba shalele, kwantar da hankalinka, yadda kake so haka za a yi. Yo, baka ga wani duk neman da nake saboda ku nake. Ku sha ku yi wa da a ku more. Nura, yanzu ku tafi gurin masu shayi a mai doya da indomin da kwai. Bari in ba da kuɗin makaranta. Yanzu ga kuɗin tara zan baka. Ya aka yi baka sanya hular sanyi ba? Kaga duk kunnuwanka a waje, kuma ga sanyin da ake fama da shi.
Kai ni Abba ka ƙyale ni a haka, yau bana jin sanyi.
Abin da a yi Nura, yanzu a je a soya masa indomi ɗin.
Ta so kai mu da hoto mu da daidai.
Wato Alhaji Aminu.
Na'am.
Zan baka wata shawara, amma gaskiya ka yi haƙuri, na san ba lallai ta maka daɗi ba, amma gaskiya ce zan gaya maka.
Na'am, ina jin.
Zan maka wani karin magana na Bahaushe da ake cewa ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi.
Idan ka ce sai ya bushe za a tankwara shi, to karyewa zai. Daina saba wa yaran nan da duk abin da suke so a duniyar nan kace sai ka yi musu. Daina saba musu da yawan kashe-kashen kuɗi.
Malam Ɗanliti, ba tari lumfashinka ba, amma abin da nake so ka fahimta, ina so in yalwata musu ne tun ina da rai, saboda yaran nan ni ne na haife su. In ban musu ba waye zai musu? Ni ne ina da raye kamata in musu, in nuna musu gata, in jiya musu daɗi. Kaga idan na mutu za su riƙa tunawa da abin da na musu, su riƙe min addu'a.
Ba a hana ka yalwata wa iyalinka ba idan kana da iko, amma kuma ba a ce ka sangarta su ba. Yanzu na ga ɗan ƙanwarka ya zo ba daɗewa, ka ɗauki ₦50 ka bashi, amma ɗanka ya zo yanzu ka ɗauki ₦500 ka bashi. Sannan kada ka manta, wancan ma fa shi ma fa ɗanka ne, sannan kuma maraya ne in baka manta ba.
Kaga dakata Ɗan Liti, baka san yadda muke da mutanen nan ba, da haka kada ka kuskura ka tsoma mana baki a ciki. Ɗan Liti, kaga mahaifiyar yaron nan Zainab, har gida na je na same ta. Daga ni sai ita, na gaya mata duk duniya baki da gatan da ya wuce ni. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Iyayen mu sun rasu, ni ne gatan ki, ni ne uwa, ni ne uba yanzu. Uwa ɗaya uba ɗaya muke da ke. Kin ga ita wannan aƙida shi da kika shiga ba gada ta kika yi ba. Mahaifinmu bai yi shi a nan ba, haka mahaifiyar nan ba ta yi shi a nan ba. Da rana tsaka kika tsinta, mijinki kika biyewa, shi ma ba gada yayi ba. Tunda yanzu ya je an kashe shi ya mutu, to ki bari haka mana. Amma saboda taurin kai irin na yarinyar nan, sai ta yi mini sisi da ido, ta ce ai addini dan Allah ake yi ba wai dan mutum ba. Ni ko nace mata to ki juri a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashi. To kaga ni kan me zan ce mata? Ni kan matsawar za ta ci gaba da yin shi'a, to babu ni ba ita, ta je can ta yi harkar ta, ni ma in yi tawa. Amma daga ran da ta daina, to zan iya ɗauke cinta da shanta da nata da na 'ya'yanta.
Amma abin da nake so in gaya maka, ka ga dai ai kai ne babba sama da ita. To ni abin da nake so in gaya ma shine duk abin da za ka yi, kawai ka yi wa zumunci, ka yi don Allah. Yanzu kaga inda mijinta yana raye ba zai bari haka da dinga faruwa ba. Kuma da a ce mahaifinku yana raye hallau ba zai bari da tozarta ba. Kamar da yadda yanzu kake kula da yaranka.
Kaga Ɗan Liti, ko da mahaifinmu yana raye, to ba zai taimaka mata saboda shi bai ce ta yi shi'a, to saboda bai sa ta shi'a ba kuma bai ce ta yi shi'a ba. Ni fa da kake gani na nan kai fi ɗaya ne ni. Idan ta ce ta bar shi'a, kaga daga yanzu to zan ɗauki abincinta daga nan har ta koma ga mahaliccinta. Amma idan yau ta ce ta bari, to zan iya ɗauke cinta da shanta na ƴanta daga nan har tsawon rayuwarta.
Yau.
Amma idan ta nuna min taurin kai, to ni ma fa ina da shi, sai mu zuba.
To Allah ya kyauta.
Ko ni yanzu ya zan yi? Ga rana ta yi, ga babu ko sisi. Hassana, tashi ki je gidan Alhaji Habu ko gidan Hajiya ta Madina, ki ga ko za a samu waina. Ki samu kafin yayan naku ya dawo daga makaranta, a samu ko gari ne a sayo. Haka ya tafi makaranta ko karyawa bai yi ba.
Wallahi Umma, cikina ciwo yake yi. Idan Usaina za ta iya zuwa ta je, saboda idan na tashi zuwa nake ji.
Yunwa ce wallahi. Allah ya kawo mana ɗauki. Usaina, tashi ki je ki gani in ko za ki iya. Ko?
To Umma, bara na je na.
Ka gane, ka san da yake yanzu ka san ɗan ya ƙara kuɗi kuma yanzu ka san kuɗin dai na san zai iya kai sai ya kai wajen 6,500 ma. Eh, haka ne, saboda haka yanzu ina jin ma kamar dama na san cewa yanzu dai yana gab da ƙarasowa. Eh, ina zuwa ma da yake na ga kamar yana kira na yaron, ina jin ko ya zo, bari in ɗaga in ji. Hello, salamu alaikum. Hello? Wai waye wannan ne? Ina ta sallama sai wani kuka ake yi. Malam, ka ɗaga waya, ina mai waya yake ne?
Ina mai waye yake? Ka daga malam mun baka, an baka sako ka kawo mana, ka zo kana ta wani kuka, ka me aka ne? Malam, ya za mu baka dukiya ka daga kana ta mana kuka, ka ga mana menene? Ya what? Inna lillahi.
Inna lillahi, Abba Qasim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Abba Qasim, inna lillahi. Jama'a ku taimaka wa shiga wannan wayyo Allah, wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Abba Qasim, inna lillahi, jama'a ku taimaka. La ilaha illallah. Ku taimaka, ku taimaka.
Oh, ni wannan yarinya har yanzu bata dawo ba. Ai da ta dawo in bata samu wankau ɗin ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, har na samu nutsuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Usaina, kin dawo?
Kuma na je gidan Alhaji Ado ba ta nan, an Hajiya ta Madina kuma ta ce ɗazu ɗazun nan ta ba da, ba ta san muna yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, mun dogara da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Me ya same shi? Daga ina kuka ɗauko shi haka?
Wallahi a hanya muka gan shi yana ta amai. Ya ɓata yunifom ɗin shi, wannan ma ara mai aka yi yasa. Ga yunifom ɗin nashi nan ma duk a wanke.
To sannun ku, mun gode kun ji. Sannu. Sannu. Sannu.
Sannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Fasbir, inna Allaha ma'as sabirin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Malam Hadi, sannu da zuwa, barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa. Shigo mana.
To.
Shigo sannu.
Yan biyu? Kuna nan lafiya lau, lafiya lau.
Malam Hadi, sannu da zuwa, ya ƙoƙari.
To, haƙuri alhamdulillah Malama Zainab. Wallahi tun jiya ma na so in zo, kuma abubuwan kin san abubuwan sai dai haƙuri Malama Zainab.
Sai a hankali.
Wai ina Kasim?
Wallahi fa Kasim yana ɗaki, ba ya da lafiya.
Allah sarki, to Allah ya bashi lafiya. Allah ya sauwaƙe. Eh, kin san rayuwa ce sai dai haƙuri, a ta haƙuri dai. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Na ga Husaina idan ita ma kwance, ita ma ko jikin.
Wallahi ita ma jikin ba ta jin daɗi, ita ma ga ta nan.
Da abubuwan duk ba a cewa komai ga wannan tsadar rayuwa da ake ta fama da ita.
Wallahi, wallahi. Wallahi.
Wannan dai shinkafa ce ga ta nan. Wannan kuma sukari ne dai da ɗan kayan shayi. Sai dai a yi ta manage haka na ƙara haƙuri. Insha Allah kuma zuwa goben dan mun yi magana da 'yan mu'assasa za a kawo, akwai taliyar da za a kawo. Insha Allah goben ko da ban samu zuwa ba zan bayar sai a kawo muku. Da Allah a ƙara haƙuri, kun ji?
To ba komai, sannu da ƙoƙari, an gode.
Allah subhanahu wa ta'ala ya To insha Allah, to madalla.
Allah saka da alkhairi, an gode.
To ni zan koma.
To,
Insha Allah sai eh insha Allah.
to an gode, Allah saka da alkhairi.
To a gaishe man da Kasim din.
To insha Allah.
Husaina Allah ya ƙara sauƙi.
To ba komai, an gode, Allah saka da alkhairi. A gaida gida, an gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Amma ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Amma karatu yake? Na zo don Allah za ki ara min 500 ce. Zuwa gobe in mun dawo daga aiki zan baki.
Ta wani aiki kake zuwa? To ai ni na zaci sai dai ka wanke 10 ka tsoma 5. Aikin ka kenan ni na sani. Ai kai ba ka son aikin wahala. Sai dai ka samu kuɗi ka kashe, shi kaɗai ka iya.
Umma ba za ki gane ba ne ba. Wani abu ne muke downloading, data ta ce ta ƙare, zan siyo in sauke.
Ka yi min shiru da Allah. Kai yanzu baka ji ba da kai baka ji kunya ka zo ka tambaye ni baka kuɗi ka sa data a wayarka ba.
Amma dan Allah ki yi haƙuri. Aro fa za ki bani. Kuma ko ki aro min wajen Na'ima.
To, ka je gata gata da kanka in za ta baka ka je gata nan.
Kuma ke kin sani fa, ko da na tambaye ta ba bani za ta ba.
Ai abin da yasa ba za ta baka ba, ka biyanta shi yasa za ta hana ka kuɗi.
Umma dan Allah ki tambaye ta. Kin ji?
Kaga, ni ka tashi ka fita ka ban waje ina azkar ɗina ka tsaya ni. Ka je in za ta baka ta baka, in ba za ta baka ba ni ba zan tilasta ta ta baka. Ka tashi ka fita ka ban waje.
Ka fito?
Wallahi kuwa na fito. Sisti sisti, yau ɗinkunan ake sha, ya labari?
Kai dai bari kam yaya, ka gani nan wallahi tun safe nake zaune nake ta ɗinki, ka san ɗinkin gidan kunya ne. Wallahi tun safe nake zaune nan ban motsa ba. Sai na kammala in Allah ya yarda zan tashi.
To ya labari? Me za mu samu?
Yo yaya, labari ai yana gurin ku, mu da muke nan zaune gida muna nan muna ta ɗinki. Ai mu labari sai abin da kuka siyo mana, ku ne dai kuke fita waje.
Kai, ai garin ne sai a hankali. Ƙila ma gwara ku wanda kuke gida.
To, Allah ya rufe asiri.
Kai, amma wannan jaka wallahi ta yi kyau. Ɗinkin ya fita wallahi. Kina gama ki bani ita in ɗau hoton ta in tura miki talla.
Ai kwa dai yayi yauwa yaya, ko kai fa bari dai in gama hahaɗawa sai ka ɗora min su a TikTok ɗin kai min talla, kaga na ƙara samun kwastomomi.
Ai gobe wajen aiki ma za mu fita da wuri. Za mu fita.
To, yaya kai ne zaka fita gurin aiki gobe? Ta, lallai.
To kin san zaman ne ba daɗi. Idan ba a fita sai ki ga kuɗin data ma yana gagara.
Ai kwa dai ya kamata dai a dinga motsawa ko domin buƙatun kai da kai.
Da Allah Na'ima ara min 500 kafin gobe in muka taso daga aiki. Muna tasowa daga wajen aiki zan baki.
Wa yaya, raba kanka. Ka gan su nan duka kuɗin da kake ganin su 2,200 ce. Duka yau azumi nake yi, zan kashe 500, 1,000 kuma da 200 zan kai haƙƙin shahada, 500 kuma zan ba wa Umma. Haba yaya, neman halak da wuya.
To, neman halak da wuya. Balle mai jiran wa taraka.
A dawo lafiya. Mu gani wannan kuɗin, wannan haƙƙin shahada'u, wannan in ba Umma, wannan kuma na sha ruwa da su. Bari ma in tashi dai in je in yi sallah.